Makiɗin Jamus, akwai na Gurmaɗa. Sannan na ji ana kiran cewa kai makiɗin Gurmaɗa, Jamus ne. Ya gaskiyar
Eh to, shi makaɗi na kowa ne. Sai dai in kai tunani tun ga saka kakan mu ɗan ce. Babu makaɗin da bai da ra'ayi da wani gwani wanda ya riƙe. In gehen Gurmaɗa yake, in gehen Jamus, in gehen Bakude, amma duk makaɗi na da gwani wanda ya riƙe shi. Da dalilin da zaka ji mutane su ce mai ni makaɗin Jamus ne, ni makaɗin Jamus ne. Akwai wani yaro wanda ya taso tun yana ɗan ƙasa da ni. Dan ko da ya fara dambe gaskiya na daina kiɗa. Amma ya fi yaron na da ƙoƙari. Ya yi dambe a nan da nake magana, farkon da kenan nake magana. Yana dambe na, in ya dambe na yi ba a bashi kuɗin abinci. Ana ce mai shagon shago. Haka ne kuma na tashi da dambe na ga wahala sai in ɗan ɗibi wani abu in bashi. Haka ne, haka ne yana kyautawa. Yaron ma lokacin yana ɗan makaranta, yana ɗan sakandare, yana ɗan zuwa je ka dawo ɗan makaranta suke zuwa. To haka ne ina ɗan taimakawa sai in sallame shi gida, sai shi gida wata. Da na zuwa bashi kuɗi wani ke sallama ta wuce gida. Haka ne na riƙe da shi, yaron sai ya shige cikin jikina ya yi maka shaƙu da shi. Ana haka, ana haka sai na zo kasuwar dole nan sai na gan shi wajen bisa shi wajen awakai da tumakai haka.
Turaku kenan.
Turaku. Da na gan shi cikin turaku ɗin nan sai ya kira ni. Sai na zo ce mai to ga babana ku gaisa. Sai ce baban ka wace ce to baban shi yana kasuwanci irin na sana'a ta bisa shi haka. Sai muka gaisa da shi sai ce min kana Ali Kwangila? Ce mai eh lalle ne Ali Kwangila. Sai kana Abdulrahman ke bani labari, zan ce ai Abdulrahman, ce shagon shago ko sai shagon shago, ce okay shagon shago, ce to na san suna ne Abdulrahman. Ya ce to lalle ni na. Ya ce to Ali. Ba mun gama gaisa ce to Ali don Allah ina neman wata alfarma da kake kamar ni baba yake Allah ka yaro ka karke shi a matsayin amana. In ka ga ya ba daidai ba don Allah ka tsawata. Na baka amana yaro don Allah ka riƙe shi. In yana wasu abubuwan da su dace don Allah ka riƙe. Kuma ya ƙi magana ka in ka turo Allah ka ga ina riƙe nan ko shi ka turo ka samu nan don Allah ka yi magana ka bani. Ce to insha Allah ni kuma zan riƙa mashi a matsayin amana. Wani sa yaron haka muna nan ko shi muna nan dai gurgudu. Yaron ya je ɗan bugu dambe ne ko da abin nan ne ya ce wani ya bugu dambe. In ya saba dalili ne sai ya biya gidana ɗan sabulai na wanka na wanki haka duk gurgudu sai aka yi gida. Ban sani ba. Muna tare shi haka. Muna nan damuna ta faɗi sai baban shi ya ce mai to wane tunda an yi shuka ka je inda Ali ka kama mai noma. Sai ya turo min yaro ya sai da sati guda shi na noma. Ya sallami yaron nan sai ya koma wata. To ka ji amana ta da an riƙe da yaron ni ke riƙe shi, ni ke masa waƙa, waƙar da aka ganin kamar ta zama kamar kandan ya gare ni. Sannan duk wanda ya san ni ya san ta to zai ce ni lalle makaɗin Jamus ne. Kuma lalle wannan yaron gwani na ne. Haka. Shi yasa ka ga danganta su ce makaɗin Jamus ne. Amma shi makaɗi ga zahiri na kowa ne, shi na Gurmaɗa shi na Jamus. In ka ga makaɗi ya bambanta kai ne da ɗan dambe to kyauta. Kyauta bambanci ɗan dambe duk ɗan dambe da ka ga yana da rowa makaɗi ba ruwa ne da shi saboda Allah. Ba ruwa da shi. Amma kai ɗan dambe na son ka in ma kai waye kake in dai kana masa alheri to shi ba ruwa ne shi gaskiya naka ne. Tunda ɗan dambe ni dai ban ce wani ba. Ban ɗauki wani adawa ba ko wani abu, ni an ɗauke shi kasuwanci ne nake yi. Kasuwanci ne nake yi saboda Allah.
Ka san dama ita zuciya an riga an sa mata son mai kyautata mata.
Wannan haka ne gaskiya.
Haka yake.
Wannan haka yake.
Sosai. Yanzu shi dai shagon shago ga 'yan dambe shi ne naka gwarzo.
Eh gaskiya Gwani na ne, gwani na ne sosai. Gwani na ne gaskiya. Har gobe ya bar dambe yanzu haka. Amma har gobe in ta shero mai yana son yawo yana zuwa har gidana ya zo ɗan kwana biyu uku ya wuce ko da bana nan yana zuwa ya gaisa da mutanen gari. In ya tabbatar da na sai shi dawo ni ko kwana ba sai ya dawo wata. Amma dai kuma ya ji haka yanzu ina garin nan in ba da yake yaron ya ɗan kama kasuwanci na yaya har gobe mun karɓe shi. Daga arziki harka ta arziki dai tsakanin mu da shi ba ta gagara da zai yi mun ko kuma in yi masa ni insha Allah. Insha Allah muna zuwa juna haka. Ga ya zama ɗan uwa.
Sosai.
Insha Allah.
Bayan shi kuma Oga Ali, ka san duk abin da kake yi a rayuwa akwai ƙalubale.
Tabbas wannan haka yake.
So a wannan sana'a taku ta kiɗin dambe, wace irin ƙalubale ce ka fuskanta a rayuwa wanda har jibi har gata in ka tuna za ka ji bai ma daɗi a rayuwa?
To abin da ke fuskanta in tuna bai min daɗi a rayuwa ba lokacin da in dai wanda nake tunawa na in ji ban ji daɗi ba. Lokacin da akwai wani ƙauye da muka je ƙauyen Tambuwal. Da muna kiɗa kasuwa ce ake son a buɗe mu je mu raya kasuwa muna nan kasuwa. Da baya baya ne fa. Muna nan muna kiɗan nan mun taru da kai tsawon wata 2 dai muna aiki. Jama'a sun fara taron taruwa muka je wurin sallah da sunan zuwa sallar Juma'a. Na je ƙarfe 2 saura minti 10 ne masallaci ƙarfe 2 da minti 10.
Na dawo, ko na dawo na iske an ƙone mana kaya gaba ɗaya, duk suturar mu da kayan mu da kayan kiɗin da komai gaba ɗaya an ƙone. To shine nake tunawa a yanzu kiɗa in ji ban daɗi ba. Amma ita ƙalubala babu inda mutum bai samu ta ga sana'ar da duka ke yi. Ko ba haka ba?
Sosai.
To nan na sha kiɗa a Sokoton ma, na sha kiɗan can da ɗan moyi. Ƴan kallo suka sa ɗan moyi. Nuna cewa gaskiya Alhaji ba zai yi wannan ba. Dan akwai wata jarabta da na samu. Ba na taɓa kai watan da ya kai 3 ko 4 ban taɓa kiɗi da kayan kiɗi na muna lahiya lau lahiya lau ba a na sati guda. Da duk na har kaya sabbi na sayi, fito na haɗa ni na cikin suka ƙone. Sababbi na na sayi gaba ɗaya, komai sabbi na sayi. Aka ce shi ya mana ce a'a. Ni wallahi ban da ɗan moyi ba. Saboda in zai yi man ba zai yi sanadiyar na zo nan ba, sanadiyar ta na zo nan. Haka bai yi wannan ba. Ce a'a, mutum na canza haka zaka ce a'a, ni gaskiya bai canza da ni ba, dan ni rayuwata ba ta ɗauke nan ba. Ban taɓa da na san inda har ya sani wallahi haka ba za ta kasance da ni, ban yadda ba. Gaskiya ban yadda ba. Domin ita kana ta da yake da jarabta ce. A cikin haka nan Alhaji ɗan Moyi lokacin da ya haɗa mutane. In ya kiɗa ya samu ya ga ban samu ba, ina cikin wahala nan. Sai shi ɗebo wani abu ya bani shi min gashi kai ko ka ce ka ci abinci kai da yaranka. To kaga wanda ya maka ko an ce shi ya maka abu kai kaga ba za ka yarda ba. Sai kai baka san mutum ba, mutum kaza kaza, ce gaskiya ni ban yarda da wannan gaskiya ban yarda san ba. To ƙarshen ta ma da Allah ƙaddara ne hannun sun jama'a gwargwado. Allah ƙaddara wata ma ni ko in na kiɗa na ga na shi samu sai in ɗiba in bashi. Yake sanadiyya ta yi. Ni san jama'a kuma ni san mutane gwargwado har muka shekara 8 cikin garin Sokoto muna kiɗa.
To ban kaci numfashinka ba bari. Yanzu menene sanadiyyar da su 'yan kallo suke tunanin cewa Alhaji Ɗan Moyi shine ke da sa hannu ga ƙonewan kayanka?
Abin da suke
Shin ga wani lokacin ɗaukaka ne ka fi shi bayan kun je Sokoton ko kuma
Ba ɗaukaka ba, lokacin na fito ne jama'a sun fahimci abin da nake yi ina faɗa. Suna da ra'ayi da ni, suna sha'awa da ni, to amma ni kuma Allah ya kawo min jarabtar ƙonewar kayan kiɗa. Ko shi ka haɗa su ƙone, ko shi ka haɗa ka gyaro ka taho su ƙone. Sai sa na ce musu ni ban taɓa yarda da wannan ba saboda ɗan ma ya taɓa bani kaya ne. Amplifier ya taɓa bani amplifier ma na zo na haɗa. Nashi na ɗauko shi wanda aji gida ɗauko bani. Da lokacin yana wahala. Kaga ko duk wanda ya ɗauko maka haka nan da an ce shi na kai maka wasu abubuwa, ai tsafin makaɗa na suna iya haɗewa kaya kaza ne suna cewa kawai ni wannan ban ɗauke shi ba. Ka san ne canjin to ganin haka nan ne ina shan wahalar kayan kiɗa. Sai ana ganin kamar makaɗa da makaɗa ba su son juna kaza kaza ne shi a'a ni gaskiya ban da wani wanda haka. Wannan to shi ne sai so haɗa wajen ne Allah ƙadari dai ya kawo min tauhidin da nake bar wannan abu na ce gaskiya ba shi ba ne muka kawo da abin. Allah sani ce wannan jarabta dan jarabawa ta na ce ita. Amma muka zo muka dawo ɗan moyi ya kiɗa na gana shi samu gwargwado na iya taimakawa amma kamar yadda ya mani.
Ok, bayan ka haita cikin wancan jarabta
Bayan na cikin wannan wahala ba insha Allah. Ka ji wannan ƙalubalen da ake fuskanta kuma duk makaɗi na ƙalubalen da sannan bayan wannan ƙalubale na uku wanda nake tunanin na samu, na zo Kamba. Na iske Isu Jango can muka muna kiɗa, Allah ya ƙaddari na ɗora shi kaya lokacin nan. Muna ɗan yi ne kai kiɗi shi saya ta waye lafiya lau, saya ta waye mai shi ta yi muka haɗa kayan kiɗa muna cikin waƙa, shi na waƙa da yaran ni ina waƙa da yarana. Sai kaya ɗaya na kama da wuta. Suka kama da wuta da ƴan kallo da mu makaɗa muka yi a ture muka kashe wutar. Da ƙasa ma muka yarda cewa ya kama masa kashe. Ni kwance kayan nan ni duba ba inda waya ta ƙone kuma ba abin da ya ƙone cikin kayan.
Kuma sun kama.
Sun kama da wuta kusa da ma an kai wasu a ture da ƙasa aka kashe. To amma Allah ya ƙaddara dai ba abin da ya ƙone. Ni kwance kayan nan na kuma gyara na haɗa ba su tafi ba. Ni kuma cewa ni kuma gyara na haɗa ba su yi ba. Sai ce to kayan gari ban ga abin da ya ƙone ciki ba balle a ce a ɗauke su aka gyara. Amma bari ne ba sai ni koma bisa kan kaya. Ni koma na ajiye ta su nan gaba na sai ni tsaye sai ni karanta masa wani addu'a da nake karantawa. Na karanta masa addu'a da nake karantawa sai na sake ɗaukar kaya sai na sauke haɗa. Na haɗa sai kayan na kama Sai muka ci gaba da aiki.
Kuma.
Kaga wannan ƙalubale na da an so su da wata ana cewa ba shi ne ba. Ni Allah biyar kawai wannan abu kuma shi kenan kawai an wuce wurin sai muka ci gaba da yi haka. Kaga wannan ƙalubale na aka fuskanta. Kuma ni na san da wannan shi ma insha Allah.
So sai ka ga wancan duk can dai aka yi su.
A duk can aka yi su.
So kamar nan gida Nan Yawuri.
Nan Yawuri. Ba hakan gari kenan. Amma ga makaɗan dambe.
So wace irin ƙalubale ce kake fuskanta ga 'yan kallo na nan gida?
Gaskiya nan Yawuri ina son Yawuri. Kuma har ƙwarai.
Dan magana da nake ga maka, idan zama ma ya kama ni da iyalina, ina iya zama nan Yawuri da iyalina gaskiya saboda son da nake wa garin. To amma matsalar Yawuri, 'yan kallon Yawuri har yanzu ba su iya kallon dambe ba. Sannan 'yan kallon damben Yawuri, abin da nake tunani, idan ma ana gadon kallon dambe, sun gada kallon dambe. Sai ka manta ai duk ne yake garin ba kan nan kai.
Baban Gurmaɗa kenan.
To kaga duk wani gurmaɗa da ake ai ƙarfi ne yake. Ko ba haka ba?
So an ce shi ne ya zama sanadiyyar karɓan Gurmaɗa.
To ne yake garin, kaga in ana iya kallon dambe, ya kamata a ce sai iya kallon dambe. Ba sai Allah ba. To amma matsalar da aka fuskanta nan garin ganin ni ga nan har jiwa da an shayi har ka kiɗa.
'Yan kallo.
A ce ga bambanci na, ga bambanci na, aka ce a ta ɗauko makaɗi, aka ɗauko makaɗi, aka taho shi kuma aka ce ni ne ƙone mai kayan bagari, aka ɗauko wani kuma aka ce ni ne ƙone mai kayan bagari. Kaga dai irin ma musu ce wannan kuma ni ba wanda nake wa. Shi wannan makaɗin da aka kawo da sifika hannu gare ba a haɗa mai sifika da wannan da sifiku wannan a
A ba guda ba, guda ba ne.
Yaga kawai bai san wani abu sai titi. Shi kuma gudan da aka kawo shi an ɗauko shi da yan kayan sifiku irin na kawai hakan ya taho mana muna da shi bai da kayan aiki irin nawa. Ya taho na buɗe kayana ba a ji ne, sai ya ga kamar kaya ne shi ko buɗe abu sai ya ba na shi suka ƙone. Sai aka ce ni na ƙone mai kaya. Ya ta gyaro ya dawo ya kuma buɗe kaya ne su kuma ƙonewa. Kaga babu da za a yi kayan sai ƙarfi.
Abi.
To sai ya buɗe kayan, sai ganin daga nan ga ɗaki na, ga ɗaki na, tsaya dare ya yi, sai ya ce ya wuce wato. Bai ko sallama da ni ya wuce.
Ya ɗauke ka daga kenan.
Ya wuce. Kaga shi ya riga da wata manufa. To ya riga da wata, shi kuma sai ƙungiyar damben sai ji labarin ai ga wancan ya wuce ba. Sai cin nan bakin ruwa ma zai tsallaka ruwa. Sai cin mai cewa ne a to ya za ka yi kauce baka sallama da ni haka ka san na ba kuɗi na ce to ka dawo. Ka ƙara ƙara da muka da kai wuce za ka kauce. Ya ce a shi gaskiya bai dawo ba. Ya ce to in baka dawo ba ni kuɗi na. Sai ya ba shi kuɗi ne sai haura ce ya wuce wata. To bayan wannan da daɗewa sai muka haɗu da wani mutum wanda ya san shi ya sani. Sai ce kai ko Aliyu ya zaka wa wani haka? Ya ce wani ce mun hira da wani ya ce mini ya yi kiɗi wai ka ƙone wai kaya kaza kaza ka ƙone wai kaya kaza kaza ne. Ya ce a wato shi na an ka ce mai ga gari in aka ce ana kira ne.